Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Manin Science School cikin sabon darasin English. A wannan darasi ɗin za mu magana ne akan My Dictionary kashi na uku. A waɗannan darussa ne muke kawo muku kalaman da muka taɓa amfani da su a wasu darussan domacin mu tattara su gaba ɗaya mu yi muku bayanin su a kai tsaye ko kuma in ce a bai ɗaya. Don haka a wannan darasin yau za mu muku bayani ne akan wasu kalamai guda 100. Waɗannan kalamai ne waɗanda muka ware su kuma muka ga kalamai ne waɗanda ake amfani da su yau da gobe ko kuma in ce kullum. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu je kai tsaye. Kalaman farko ko kuma kalaman za mu fara da su su ne kamar haka. Na farko muna da kalmar the ko kuma ce D. Idan ka kasa gane TH ɗin na yadda za ka kira shi, to kada kai wata wata ka kira shi da D ɗin nan kawai sai ka ce D. Domin ya fi kusa da yanayi da mutane da yawa suke kiran shi, ma'ana Z, misali aka ce ziman. Yadda ya kamata ka ce in ma ka kasa kiran shi daidai, duk da cewa ba wani iya faɗan shi mutane da yawa suka yi ba, za ka ce D. To, in ko kana suka ƙoƙari ko kuma ka ƙoƙarta wurin faɗan shi, za ka iya haɗa abun da ya kama da T da kuma D ɗin a haɗe sai ka ce T. So, wannan duk da cewa mutum ba bature ba, ba lalle ne ka iya kiran shi yadda ya dace ba. So kawai ka yi amfani da D ɗin kamar yadda mutane da yawa suke yi, kuma kowa ko kuma ce irin yadda mu masu koyon Turanci za mu iya faɗa. So za mu ce wannan D, mu ce D kawai kai tsaye. Sai fassaranta na nufin abun da aka sani. Misali na ce the man, ina nufin mutumin. Duk da cewa mun taɓa yin bayani akan waɗannan kalamai ɗin a darasi mai suna A, O, okay, sorry, an, A da kuma the. So na nufin in muka ce the man na nufin mutumin, a man kuma na nufin wani mutum. So in muka zo be na nufin kasance. Misali in na ce maka be patient, na nufin kai haƙuri. Sai dai idan muka zo ɓangaren grammar, be ɗin nan su ne wasu kalamai ne waɗanda suke nufin wasu abubuwa daban-daban, kamar misali irin is, am da sauransu, duka ana gaya musu be, ko kuma in ce wani form ne na be. So mu ɗauki be yanzu a matsayin kasance. So be a good person ina nufin ka zama mutum mai amfani ko kuma ka zama mutumin kirki. Kamar kuma ina ce maka be careful, ina nufin ka kasance mai kula, ma'ana ka mai da hankali. So in muka zo muka ce to, muna nufin zuwa ga. Misali, I'm going to school, zan je makaranta. Sannan of na nufin na. Misali za ka ce man of the people, misali mutumin mutane. Man of, mutumi na mutane. So of na nufin na, sannan an na nufin da. Misali, me and you. Kamar yadda mutanen Najeriya da yawa ke faɗa, ko kuma misali a ce misali Audu and Tanko. So ga A, A na nufin ɗaya ko kuma guda. Ko kuma misali abun da ba a san shi ba. Misali na ce a man, kamar yadda na faɗa a farko, ana nufin mutumin, sorry, ana nufin mutum ko kuma wani mutum. Amma idan ka ce the man, ana nufin mutumin. So kamar yadda dai na yi bayani a darasi na musamman na A da an da kuma the. Sannan in na nufin ciki, in the house, a cikin gidan. So sannan that yana nufin wancan. Sannan have na nufin na da. Misali, I have a phone, ma'ana ina da waya. Ko kuma mu ce ina da salula. Sannan na ce I na nufin ni. It na nufin shi amma da ba shi da rai. Kamar misali, ina wannan kamar kare mu ce shi, kamar misali where it is, ina ne yake wannan abu kamar kare. Ko kuma in ce Kana neman wayarka, ko kuma mu ɗauki wani abu dai wanda do mu ce kamar wayar ma, zan iya tambayan ka ina wayarka take. So baran ta kiran wayar kamar in ce mutum ba. Misali mun ce ina wayarka, ina bayani kamar wani abu mutum. So amma ta ɓangaren Turanci za su ce it, sai su nuna maka fa abun da ake tambayar nan ba abu mai rai ba. Misali, bara ka ce tunda mun ce wayar, bara mun kaga mun ce kamar mace ce ko? So amma a Turanci ba za ka nuna macen kamar irin na mutum ba. Ba za ka yi cewa "Where is she?" ba don kana neman waya ba, sai dai ka ce "Where it is?", ina wayar take. Duk da cewa a Hausa za mu fassara ta kamar mutum, amma a Turanci it ne yana bambanta abun da ya zamanto shi ko ita wanda ba shi da rai. Sannan for na nufin don. Ina ce for you ko kuma, yes, ina ce for you ina nufin maka ko kuma in ce don kai kenan a taƙaice. Misali, I am writing for you, ina rubuta maka. To sannan not na nufin sam sam. I am not, misalin ce I'm not a good writer, ni ban iya rubutu ba, ko kuma ba ni ba mutum ne ƙwararre a ɓangaren rubutu ba. So not na nufin kore abun da yake daidai. Misalin kai magana sai ka sa da not. Misali in ka ce I am writing na nufin ina rubutu, amma in ka ce I am not writing, ba na rubutu. Sannan on na nufin a kai, with na nufin tare da, and na nufin da, with kuma na nufin tare da. Misali, ina tare da mutane, za ka ce I am with people. Amma ni da mutane za ka ce, ba za ka yi amfani da wannan and ɗin a gurin with ba dai a taƙaice. So sai misali ko kuma sai kalamai na gaba su ne kamar haka. He na nufin shi, he is coming, yana nan zuwa. As na nufin kamar yadda. Misali, as you know, kamar yadda ka sani. As you can come here, kamar yadda za ka zo nan. I can still, misali ka ɗora wasu maganganun dai. So you na nufin kai. Sannan do na nufin yi. Misali, ko kuma in ce yi, zan iya cewa do you eat breakfast? Shin ka karya? Breakfast na nufin karyawa. Do you eat breakfast? Shin ka karya? So idan misali za ka tambaya kamar you kenan. Idan za ka yi tambaya kuma da he ko she ko it, za ka ce does she eat breakfast? Shin ta karya? To ko kuma misali, shin tana karyawa? Wani abu dai kamar haka, kamar da dai za mu samu bayani sauran. Sannan at na nufin a. Misali, at the market, ma'ana a kasuwa. In the market, a cikin kasuwa. At the market, a kasuwan kaɗai ka faɗa, ba ka fa nuna wani garantin takamaiman wuri ba. So sannan this na nufin wannan. Sannan but ko but na nufin amma. A misali za ka ce I love blue color, ma'ana ina son kala blue, but I cannot wear blue shirt, ma'ana ba zan iya sa riga blue ba. But na nufin amma. Sai kalma ta gaba shine his, ma'ana nashi, ma'ana his book, littafin shi. By na nufin by train, misali ta jirgin ƙasa, by car, ta mota, by the house, ta gefen gidan. To by dai yana ɗaukar ma'ana da yawa, daga gefe da kuma daga ta, misali ta mota, ta jirgi, ta ruwa, duka za ka yi amfani by train, duka za ka yi amfani da by. Sannan one by one, ɗaya bayan ɗaya, duka za ka yi amfani da wannan by ɗin. Kada ka manta, ba shine za ka ce goodbye ba, goodbye za ka ƙara e a gaba. So sai from yana nufin daga, ko kuma in ce diga. From you, daga gare ka, ko kuma in ce from me, daga gare ni. They na nufin su, we na nufin mu. Say na nufin ce, ma'ana ka ce wani abu. Say something, ka ce wani abu. Try saying something, yi ƙoƙarin cewa wani abu, yi ƙoƙarin ce wani abu. Her na nufin nata, she kuma na nufin ita. Idan na ce she is coming, tana zuwa. She is sleeping, tana bacci. Her book kuma na nufin littafin ta, ba ka ce she book ba, sai dai ka ce her book. So wannan kenan. To sai misali na gaba su ne O na nufin Ko Musa or Audu, Musa ko Audu. So an na nufin a ne, amma na abun da ake sawa a gaban ko a ko I ko U ko E ko O ko H O wani lokaci. Wannan wani lokaci ne. So misali aka ce a man, dalili da man ba a yi spelling nashi da ɗaya daga cikin waɗannan a farko ba, dalili da M aka fara. So in ka samu kana so ka ce a kuma da abun da aka fara irin haka, za ka yi amfani ne da an maimakon a. Misali aka ce an apple, an orange, misali da sauransu. Ko kuma ka ce an umbrella, an umbrella. Wasu ce n, wasu ce an, amma mu samu dai mu koya mu iya magana ɗin. Duk yadda ka kira shi tsakanin an da n ɗin, ka san ma'anan shi dai tukuna. Sannan will na nufin zan. Misali, I will come, zan zo. I will sit, zan zauna. Misali, I will visit my parent, ma'ana zan kai wa iyayena ziyara. My na nufin nawa, one na nufin ɗaya. So my book, wannan ko zaka ce one day, wata rana, misali da shi. So all na nufin duka. Would, will ne amma a lokacin da ya wuce, ko kuma kana ƙoƙarin nuna murya ta roƙo. Misali, I would like to come with you, zan ji daɗin in zo da kai ko kuma in je tare da kai. Ma'ana kamar irin shin ko za mu je tare da kai, za ka amfani da would nan maimakon will. Sannan there na nufin can, there na nufin can, their kuma na nufin nasu. So wannan there, wannan ma their. Mai misali, wani lokaci za ka ji mutane suna ƙoƙarin su cire R ɗin sai su ce dayar. To R ɗin baya fita ko sosai. So wannan there ɗin ma'ana na nufin can. There is nothing there, ma'ana ba komai a can. Na ce kuma wannan their book, ina nufin littafinsu. So ma'ana their, nasu. What na nufin me. So na nufin kuma saya. Misali, za ka ce I have money so I can buy anything I want. Ina da kuɗi, saboda haka zan iya sayan duk abin da nake so. A misali, kalma ta gaba ita ce up, ma'ana sama. So up na nufin sama, out na nufin waje, if na nufin in. If you come, I will buy you a car. In ka zo, zan saya maka mota. So about na nufin yayin ka. Misali, I'm about to leave, ma'ana ina gab da barin nan. So I'm about to sleep, ina gab da yin bacci. So ina kusa da yin abu, za ka yi amfani da about gurin faɗansa. So misali na gaba, ko kuma in ce jerin kalamai na gaba, su ne kamar haka. Who na nufin waye, get na nufin samu. Ko kuma bari mu ce, bari mu ba da misalin who. Idan na ce "Who are you?", ina nufin waye kai. Who gave you this pen? Waye baka wannan pencil? Ko kuma in ce waye baka wannan biro? So ina zo gurin get kuma ina nufin samar. Ina ce "Get me a paper", dala samo min paper kenan. Sannan mu ce which na nufin wanne. Which of you, oh, sai ce which of the following is the correct answer? Menene ko kuma cikin abubuwan da na lissafa ɗin nan, wanne ne ansa mai kyau, ko kuma in ce ansa daidai? Sai in ce go na nufin tafi, me na nufin I, amma a matsayin objective case. Misali zaka ce to mun yi bayanin wannan a darasin da muka yi, objective da kuma subjective. Misali, subject and object, za ka iya duba darasin. Sannan when na nufin yaushe. When are you coming to Nigeria? Yaushe ne za ka zo Nigeria? So make na nufin yi. Misali, make a call, yi kira, ma'ana kira. So make a misali a lunch, misali yi, ma'ana yi abincin rana. Misali, maimakon in ce girka abincin rana, zan iya ce maka yi abincin rana ta amfani da wannan kalma da kare na make ɗin nan. So sai can na nufin iya. I cannot come, ba zan iya zuwa ba. I cannot sit, ba zan iya zama ba. I cannot wait, ba zan iya jira ba. So like shi kuma na nufin son abu. Misali, I like this video, ina son wannan video. So I like to go to school, zan so in je makaranta, shine kenan. To, I like na nufin zan so, ko kuma ce I would like to, zan so in. So sannan time na nufin lokaci. Sannan no na nufin sam ko kuma a'a. No money, babu kuɗi. No time, ba lokaci. No phones, babu waya. No smoking, babu shaye-shaye ko kuma babu shan sigari, ma'ana ba a wani lokaci ke fassara kenan. No phone calls, ma'ana babu kiran waya anan, ma'ana ba a kiran waya, ko kuma ce babu kiran waya anan, ko ba a yi. So just na nufin kawai. Just for fun, kawai fa don dariya ne, ma'ana a wasa ne. Sannan him na nufin he ne, amma a objective case. Mun yi bayani wannan a darasi na musamman. Sannan know na nufin sani. I don't know you, ban san ka ba. How do I know you? Ya zan yin san ka? So take na nufin ɗauka. Take seat, zauna, ko kuma ka ce bismillah. So take care na nufin kula da kanka. So sai kalma ta gaba ita ce, ko kuma kalamai na gaba su ne, akwai people, na nufin mutane ko kuma al'umma. My people, jama'ata. Arewa people ko kuma Nigerians. Nigerians shine mutanen Najeriya, ma za ka cewa Nigeria, Nigerian people, ma'ana mutanen Nigeria. Into, cikin. Year, shekaru. A ma'ana into, zuwa ga ciki. Misali, into the country, ma'ana zuwa cikin ƙasar. Sai na ce year na nufin shekaru. Sannan your na nufin naka. You kaɗai yana nufin kai. In na ƙara r a gaba yana nufin naka, ma'ana your. In na ƙara r ɗin nan, kaga ya canza kenan daga kai zuwa naka. Sannan good na nufin daidai. Idan na ce good job, ina nufin aikinka ya yi kyau. Wani lokaci aka da an sa shi a wurin good morning, ma'ana asuba ta, misali barka da asuba. Sannan some na nufin wasu. Could na nufin can ne a lokacin da ya wuce. Misali, I could not stop him from doing that. Na kasa hana shi wancan abu yin abun. Sannan them na nufin they ne, amma a objective case, kamar da muka yi bayani, ma'ana they yana subjective, shi kuma them ɗin nan na objective. Sannan see na nufin gani. Other na nufin wani. Sannan than, fiye da. Then tun lokacin, misali, then we are in secondary school, ma'ana lokacin muna secondary school. Ko kuma ka ce then, sannan kuma. Misali, when I asked him to sit down, then I, misali, then I, misali, gave him water. Lokacin da na ce masa ya zauna, sai na ce masa, shine then I asked him, sai na ce masa ya zauna, ko kuma sai na bashi, then I gave him water, sai na bashi ruwa. So now, now na nufin yanzu, ba noun ba. Noun ɗin can ana spelling na shi haka, U da kuma N a gaba. So ni na magana akan now na yanzu. Look na nufin ga ko kuma kalla. Sannan only na nufin ɗaya. Misalin example na you look, zaka ce look at me, kalle ni. Wannan kuma only na nufin only me, kamar ka ce ni kaɗai. So misalai na gaba su ne, za ka zo ka ga kamar kalma haka. Akwai come na nufin zo, come here, come and take this water to bathroom. So ka ɗauki ruwan nan ka kai mun bangida ko kuma ɗakin wanka. Sannan mu ce its, its, its na nufin na wani abun da ba shi da rai. In dai har mun tuna cewa mun ce he A matsayin shi. To, idan muka ce his na nufin nashi. Idan muka ce it na nufin shi na abun da bashi da rai. Idan muka sa it is ɗin nan kuma, wannan kenan na nufin na abun nan da bashi da rai. To, sannan over na nufin over, mana an zarce adadi, ko kuma ce overwork ko kuma overheating, overload. Over na nufin fiye da, ya haura daidai, ya haura wani adadi ko mataki. Sannan think na nufin tunani. Think about it, kai tunani akan abun mana, shine zan ce maka think about it, think about it. So also mana yana nufin kuma. Misali, za ka iya cewa, misali za ka he is we are looking at him, ko kuma we need to see him, so also his wife. Ma'ana muna buƙatar ganin shi, kuma haka matar shi. So also na nufin kuma haka, ko kuma haka nan kuma suka yi bayani, haka nan kuma wane ma. To, also na nufin kuma. Misali aka ce I gave them biscuit, also I gave them milk. Ma'ana na ba su biskit kuma na zo na ƙara musu da madara, shine milk, ko kuma ce milk. Milk. Back na nufin baya. Misali, don't go back, kada kai baya. So after na nufin bayan. Misali, after 2 years, ma'ana bayan shekara 2, come and check back, zo ka bincika, zo ka ƙara duba shi. Ma'ana bayan shekara 2 ka ƙara bincika baya, ka ƙara bincikawa. Use na nufin amfani. Misali, proper use of drugs is very important. Ma'ana amfani da magunguna lokacin da suka dace yana da matuƙar amfani. So proper na nufin bisa ƙa'ida. So idan na ce use, ina nufin use ɗina yana ƙara ab a gaba, ina nufin abuse, ma'ana ba kai amfani da shi da ya dace ba. Use amfani, abuse kuma ɓatawa. So sai mu zo wurin kalmar nan two na nufin biyu. So how na nufin yaya. Mana wannan two da na ce ina nufin biyu ɗin nan, kamar ka ce two cars, mana motoci biyu. Misali in ce two teachers, mana malamai biyu. So nan two na nufin biyu, mana wannan number two, inda kana darasin maths namu mun yi bayanin wannan. Sannan how na nufin yaya. Sannan our na nufin namu, our people, mutanenmu. Sannan ina ce work na nufin aiki. How is work? Yaya aiki? Sai ka ce work is going well, aiki yana tafiya yadda ake so. Sai kuma misalin kalma ta gaba ita ce first, ma'ana na farko, na farko. In na biyu kuma zaka ce second, in na uku zaka ce third, in na hudu zaka ce fourth, kamar da dai muka yi bayani a darussanmu na mathematics, ma'ana counting ordinals number, ko kuma ce counting ordinals. Sannan well na nufin lau-lau, kamar yadda na zo na ce work is we are doing well. Misali aka ce work is going well. To, well ina nufin lafiya, wani lokaci a fassara shi a wurin daidai. So sai way na nufin hanya. Misali zan iya cewa Ahmadu Bello Way a Kaduna, ko kuma misali in ce wani abu, wasu misali hanyoyi dai za ka ce musu way, ma'ana manyan hanyoyi. Wani lokaci ko ba wai hanyar kaɗai ake nufi ba, za a ɗauki ma'anar hanya. Misali wani ya mini hanya na ya samu abu kaza. To, irin waɗannan hanyoyin za ka ce za ka amfani da way.
Misali, zan iya cewa ways of cooking rice, ma'ana hanyoyin za a iya da girka abinci, amma za ka yi amfani da method maimakon haka ɗin. So sai na jerin kalamai na ƙarshe su ne kamar haka. Na farko muna da even, kamar haka ce ko misali, "Even a small boy can read that sentence." Ai ko ƙaramin yaro yakan iya karanta wannan jimla, shine fasara kenan. Sannan new na nufin sabo. Sannan want na nufin so. Misali, "I want to see you," ina so in ganka, ko kuma I want to misali, register into My New Science School, na so in register zuwa My New Science School. Ko kuma ka ce "I want to buy a misali phone," ko kuma ce mobile phone, ma'ana na son sayi waya irin da muke amfani da ita. Mobile, lokacin mobile shine tafi da gidanka, ma'ana za ka iya tafiya da ita, tana aljihunka kullum, shi yasa aka ce mata mobile. Akwai wasu wayoyin da ba a iya yawo da su daga gansu a ofis, kamar irin tangara ne ko me ake gaya wa wayancan wayoyi, so ba a yawo da su. So mobile shine wanda ake yawo da su, wanda muke yawan amfani da su kenan. Sannan because ana nufin dalilin shine because. Misali, zan ce cewa "I want to buy a mobile phone because I want to start a business," ma'ana ina so in sayi wayar salula ko in ce wayar hannu, dalili da ina so in fara kasuwanci. Sannan any na nufin kowanne. Misali, na ce anytime, kowane lokaci, anyone, kowanne daga ciki, anybody, duk wanda. So in na zo wurin our, ok, na fassara our a matsayin namu, work na fassara shi a matsayin aiki, first a matsayin na farko, well na nufin daidai ko lafiya, sannan way na nufin hanya ko in ce layi. So fatan ka fahimci abu a cikin wannan darasin kuma ka gane abubuwa da yawa a cikin wannan darasin. So idan kana da tambaya ko tsokaci, za ka yi mana shi kai tsaye ko kuma in ce a sake, ba tare da wani tunanin komai ba, a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. So idan ko ka ji daɗin wannan darasi ɗin, muddin ka amfana daga wannan darasi ɗin, kakan iya supporting My New Science School ta hanyar liking, kai sharing, kai commenting, sannan kai subscribing inda ba kai ba. Hakan ba ƙaramin supporting namu za ka yi ba wurin growing wannan channel ɗin. So mun gode sosai. Sai mun haɗu a wani darasi na gaba na My Dictionary kashi na huɗu, inda za mu ci gaba da kawo muku wasu bayanai ɗin. Ka tuna, har kullum muna so ne ka gina vocabulary, ko kuma ce muna so ka gina turancinka ne. Kamar yadda ke gani, wannan kalamai ne kusan in ce 100 yanzu muka baka. A darasi na gaba ma muna sa ran za ka samu waɗannan darussa 100 ɗin. Sannan kuma har yanzu fatar mu shine kafin 100 na gaba su zo, waɗannan 100 ɗin su zauna a kanka, ka zo waɗancan ba zo suka samu wannan ba. Mun gode sosai. Gare ku, My New Science School.